نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 15 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Surati Ali Imran. Wannan shine wato za mu tashi akan aya ta 75, wannan kuma shine darasi na 59 na 53 a wannan tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwanmu da muke tare da su a koyaushe a wannan makaranta. Akwai Malam Abba Gwagwarmaya da ɗan uwansa Malam Mukhtar. Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa ranar Larabar da ta gabata. Sa ta addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mata, ya gafarta mata, ya jikanta, ya kyautata makwancinta, ya yalwata mata makabarinta, ya haskaka mata shi. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kurakuranta. Allah ya sanya aljanna ce makomarta. Abinda ta bari a baya, Allah subhanahu wataala ya alkinta su, ya kula mata da su. Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri da juriya, ya ba su lada akan haka. Akwai ɗan uwanmu da yake nan tare koyaushe a karatuttuka, ba wannan ba, ba wannan kadai ba, a duk karatuttukan da muke yi a wannan masallaci, dan uwa dan Liti Gwagwarmaya. Za ga kwana biyu ba a ga giftawarsa ba. Allah wato Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, an masa aiki, yana asibiti. Haka musa shi addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah subhanahu wataala ya sanya wannan jarraba ta zanto kafara gare shi.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. إنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Ya isa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ahli alkitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk. Akwai daga ma'abota littafi wanda idan ka bashi amanar dukiya mai yawa zai dawo maka da ita. Wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Daga cikin su kuma akwai wanda in ka bashi amanar dinari ba zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kana tsaye a kansa. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Wannan kuwa saboda su sun ce babu laifi akan mu mu ci dukiyar bobayin mutane. Wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗar ƙarya su danganta ta ga Allah alhalin suna sani. A baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cika baki da Yahudawa suke yi iri-iri na cewa su ne akan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim ba Yahude ne, na cewa su ne zaɓaɓɓu a gurin Allah subhanahu wata'ala, na cewa su ne akan gaskiya, addinin su ne gaskiya, duk wani addinin da ba nasu ba ba gaskiya ba ne, kuma su ne aka ba wa ilimi, sauran mutane ba su da ilimi, musamman Larabawa da suke tare da su a lokacin. To shi ne a nan Allah subhanahu wata'ala yake faɗar irin mummunar ɗabi'ar da suke da ita ta cin amana. Wannan ɗabi'a ta cin amana kuma ɗabi'a ce da masu kowane addini suna ɗaukanta a matsayin mummunar ɗabi'a, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ba wani addini face ya yi Allah wadare da wannan ɗabi'a. To idan har ku masu addini ne na gaskiya, kuma addinin ku shine shari'a, kuma kuna kan addinin Annabi Ibrahim alayhis salam, me yasa kuke da cin amana? Me yasa kuke dagewa akan cin amana? Wannan yana nuna cewa ashe wannan wancan maganganu da kuke faɗa duk cika baki ne, ba gaskiya ba. Sannan a baya can Allah subhanahu wataala ya hikaito mana cewa suna gaya wa junansu cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku yarda da kowa sai wanda ya bi addininku. To anan sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana irin muyagun ɗabi'unsu da yadda suke mu'amalar mutane, mu'amala mara kyau. A yayin da kuma suke cewa kada a yarda da kowa, wato kada banu Isra'ila su yarda da kowa sai jinsinsu. Amma a mu'amalar da suke wa mutane kuma suna yi musu mu'amala mara kyau, mu'amala da ta ƙunshi cin amana da zalunci da cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Allah ce wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda idan ka bashi amanar dukiya mai yawa, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da ita ba tare da ya tauye wani abu ba ko ya rage wani abu daga cikin dukiyar da ka bashi amana, wato ba zai ci amanar ka ba, zai dawo maka da ita yadda take, komai yawanta. Kuma in kuka yi alkawari da shi ba zai saba ba, in kuka sa lokaci da shi ba zai saba wannan lokacin ba. Saboda haka zai dawo maka da kuɗinka da ka bashi amana, amana ta bashi ko amana ta ajiya ko amana ta ciniki, zai dawo maka da shi akan kari, akan lokaci, ba tare da ya cuce ka ba. Allah ya ce a cikin Ahlul kitabi akwai wannan. Daga cikin irin labarurrukan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayar na wasu daga cikin, na wani daga cikin wannan kaso, shine hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wani guri, ya fitar da shi mu'allaqan, wani guri kuma ya kawo shi cikakke da isnadi amma mukhtasaran a taƙaice. Hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu da yake ba mu labarin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin wani daga cikin Banu Isra'ila da ya nemi bashi a gurin wani, ya bashi bashin dinari 1000. Dinari 1000 kuɗi ne ba kankani ba. Sai wanda zai bashi bashin ya ce to ka kawo shaidu domin a tabbatar da cewa na baka bashi kuma ga lokacin da zaka dawo da wannan bashi. Sai ya ce masa kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zamo min shaida. Shikenan sai ce to shikenan kawo wanda zai yi maka garanto, wato ka kawo wanda zai zamo maka wakili, wanda idan wani abu ya faru to shi za a nema. Mutumin nan sai ya sake cewa kafa billahi wakilan ko kafilan, Allah ya isa ya zanto min garanto ko ya zanto min wakili. Sai mai ba da bashin ne ya ce sadakta, ga faɗi gaskiya, Allah ya isa ya zamo mai shaida ya kuma ya isa ya zamo wakilinka. Don haka sai ya ɗauki wannan dukiya mai yawa, dinari 1000 ya bashi, ce to za a dawo da ita lokaci kaza. Shikenan mutumin nan ya karɓi wannan kuɗi, ya fita kasuwanci, ya hau jirgin ruwa, ya ƙetare ruwa, ya tafi ya biya buƙatarsa. Lokacin dawo da wannan kuɗi ya yi, ya zo bakin ruwa, ya tsaya yana neman jirgin ruwan da zai ɗauko shi domin ya zo ya kawo wannan dukiya akan kari kamar yadda suka yi alkawari.
Amma sai bai samu jirgin ruwa ba a daidai lokacin. Gashi kuma ya yi masa alkawarin cewa a daidai lokacin zai dawo masa da dukiyarsa. Sai mutumin nan ya nemo itace, ya rarake wannan itace, ya shigar da wannan dinari 1000 a cikin itacen, ya samu wani abu ya rufe. Sannan ya rubuta takarda wadda take bayanin wannan kuɗi, ya haɗa da ita ya jefa a cikin ruwa. Sannan sai ya koma gefe, sai yake cewa, ya Ubangiji, lalle ka san cewa na ci bashin wane kuɗi har dinari 1000, kuma ya tambaye ni wakili, na ce kafa billahi kafilan, ya kuma tambaye ni in kawo shaida, na ce kafa billahi shahidan. Kuma mutumin nan ya yarda ka zama shaida kuma ka zama wakili. Allah, ka gani na yi iya bakin ƙoƙari na in samu jirgin ruwa saboda in kai masa wannan kuɗi kamar yadda ya yi masa alkawari, amma ban samu ba. Allah, na baka ajiyar wannan dukiya. Saboda haka ya jefa wannan wato itace a cikin ruwa, ta nitse a cikin ruwa, shi kuma ya juya ya koma ya tsaya yana ta jiran ya samu jirgi. Wato bai fasa zuwa ba, don ba ya da tabbacin cewa kuɗin zai je, duk da cewa dai Allah subhanahu wataala ya dankawa, amma ya yi alkawarin zai zo da kansa. Saboda haka ya koma yana jiran ya samu jirgi don ya tafi garin wannan mutum ya biya shi kuɗinsa. Shi kuma wannan da aka ci bashinsa ya zo daidai bakin ruwa, tashar ruwa inda jirgin ruwa suke tsayuwa, yana jiran wannan mutum ya zo ya kawo masa kuɗinsa kamar yadda suka yi alkawari. Yana tsaye sai ya ga wannan itace ya zo bakin ruwa, sai ya ɗauka da niyyar ya samu abin da zai kai gida a yi makamashi. Yana dubawa sai ya ga alamar a rarrake yake, yana buɗewa sai ya ga kuɗi a ciki da takarda. Ana haka kuma sai ga wannan da ya karɓi bashin shi kuma wani jirgi ya zo ya aje shi daidai wannan lokaci, yana ɗauke kuma shi ma da dinari 1000 tare da shi, gudun in wancan bai je ba to ga wannan ya zo da shi a hannunsa. Yana zuwa suka haɗu, ya fara bashi hanzari, ya ce wallahi na jima ina tsaye ina jiran in samu jirgi don in zo maka da kuɗinka kamar yadda muka yi alkawari, amma ban samu ba sai wannan jirgin da ka gana hau. Sai ya tambaye shi, ka turo wani abu kafin ka hawo wannan jirgi, ka turo wani abu? Sai ya ce da shi, na gaya maka ban samu jirgi ba, kai kuma kana tambaya ko na turo maka da wani abu? Sai ya ce, to Allah ya kawo maka wannan itacen da ka bayar da zimmar kuɗi su zo hannu, to kuɗi sun zo hannu. Saboda haka wannan dinari 1000 da kake ɗauke da ita koma da kayanka ta Katsinawa lahiya lau. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin Banu Isra'ila wanda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin sa nan, min ahli alkitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk. Duk yawan dukiya in ka bashi ajiya zai dawo maka da ita. Kaga idan zai dawo da dukiya mai yawa, min babu aula dukiya kaɗan ya dawo da ita. To wannan kaso su ne suka san girman amana, suka san wato mas'uliyar da take cikin amana, don haka su ne suke ansa kiran mai kira, su suke sauraron gaskiya su yi aiki da ita. Domin duk wanda zai zanto ka gan shi yana kula kaffa-kaffa da abin da ya shafi rayuwar duniya, kai ya ƙetare haƙƙin Allah, babu shakka wannan mutum a zuci ma yana da nagarta. Kuma irinsa in ya ji gaskiya aka gaya masa ita da dalili, to ba a shan wahala wajen ya karɓi gaskiya. Saboda idan a harkar duniya ma yakan goyi bayan gaskiya kuma yakan so ya zanto aikinsa ya dace da gaskiya, ina kuma ga abin da ya shafi lahira. Saboda haka duk inda ya ga gaskiya ita yake imani da ita, ita yake yarda da ita.
Wani alama ce da take nuna abin da yake cikin zuciyarsa abu ne mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ba mu hankali da za mu riski ilimi da shi, ya ba mu kafofin da za mu nemi ilimi, ya ba mu ji da gani da fahimta domin mu fahimci gaskiya wanda ita ce haƙiƙanin amanar da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan amana ita ce amanatu takalif, wanda aka riski wannan amana ta hanyar ilimi da Allah subhanahu wataala ya bamu. Saboda haka ilimi amana ce, wajibi ne ga wanda Allah subhanahu wataala ya bawa ilimi ya sauke nauyin amanarsa. Dukiya amana ce, wajibi ne ga wanda Allah subhanahu wataala ya sanya dukiya a hannunsa ya kiyaye haƙƙin Allah a cikinta. Haka nan dukkan wata da'awa ta gaskiya, dukkan wani kira na gaskiya wanda yake tattare da dalili amana ce, wajibi ne ga duk wanda ya ganta ya mayar da ita zuwa ga masu ita, kuma kada ya jayayya akan wannan amana, ya kuma goyi bayan ta ya bata taimako. Wannan kaso ba dan su aka wato jawo ayar ba, amma an fara da su dan kada a yi kuɗin goro. Waɗanda ake so a yi magana a kansu su ne kaso na biyu, amma aka fara da kaso na farko. Min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk. Abinda zai sa ka fahimci wannan kaso ba su ake so a yi magana a kansu ba, shine za ka ga magana a kansu ba ta yi tsawo ba. Daga nan shikenan an dakatar da magana a kansu, sai aka zo magana kaso na biyu wanda shi kuma aka yi doguwar magana a kansa har zuwa ƙarshen aya, har ayoyi na gaba. Cewa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. A cikin su kuma akwai wanda idan ka bashi amanar dinari ɗaya ba zai dawo maka da shi ba sai fa in ka yi tsaye a kansa, sai fa ka tsaya a kansa, ka yi tsayuwar daka, ka yi ta bibiyarsa, ka nace masa, ka riƙe wuta, to sannan zai dawo. Wani ma sai an je gaban alƙali, to sannan zai dawo maka da amanar da take hannunsa. Wato duk ƙanƙantar ta kuwa, shi yasa Allah ya ce bi dinari, ko da dinari ne ba zai dawo maka da shi ba illa ma dumta alaihi qa'iman, sai ka yi tsayuwar daka a kansa. Tsayuwar daka ta hanyar naci da bibiyarsa da sa masa ƙahon zuƙa da matsi da yawan waya da yawan aike. Ƙarshe in ba a yi sa'a ba ma sai ka ci kwalarsa, ka kai shi gaban alƙali, sannan za ka samu haƙƙinka. Saboda haka wannan ta'abir illa ma dumta alaihi qa'iman, alaihi qa'iman yana nufin mulazama, yana nufin ittiba, yana nufin ilha. Shi yasa zamu ga malamai magabata duk sun yi fassara irin wannan. Wasu ce ana nufin naci, wasu ce ana nufin wato ka riƙe wuta, wasu ka lizimce shi, ka hana shi motsawa nan da can. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ayar illa ma dumta alaihi qa'ima tana nufin, tana nuna halaccin a samar da kurkuku na tsare irinsu, tunda wanda za a hana shi tasarrufi, za a hana shi motsawa nan da can saboda bashin da yake kansa bai biya ba, kaga ya halatta a tsare shi ma, a hana shi fita ko ina. Shi yasa daga cikin hukunce-hukuncen jihadi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ake bin shi bashi to kai ya fita jihadi sai da izinin wanda yake bin shi, kada a je a kashe masa shi alhalin akwai kuɗi a wajensa. To wannan ita ce, waɗannan su suka fi yawa a cikin Yahudu, waɗanda amana ba ta zama wani abu a wajensu ba. Za su iya cutar ka, za su iya cin dukiyarka, za su iya ƙwatar dukiyarka ta hanyar da bata dace ba, za su iya maka 419, za su iya maka zamba cikin aminci, za su iya yaudarar ka. Za su iya yaudarar ka. Saboda haka duk za su iya wannan. To shine Allah subhanahu wataala sai faɗi dalili Da zai sa su yi irin wannan. Ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Wannan ya faru saboda su sun ce laysa alaina fil ummiyina sabil, babu wata, wato babu wani laifi a kanmu idan mun ci dukiyar bobayin mutane. Bobayin mutane suna nufin Larabawa a lokacin, waɗanda sifarsu ita ce rashin karatu da rubutu, don suna mai da kansu su ne masu ilimi. Al'ummar Larabawa waɗanda a lokacin su ne majority na musulmi, da cewa waɗannan bobayi ne, ba su iya rubutu da karatu ba, ummiyai ne. Suka ce kuma mu a littattafanmu ko a littafinmu na Attaura an halatta mana mu ci dukiyarsu, mu zalunce su, babu wani laifi a kanmu, Allah ba zai tambaye mu wannan ba. Sun ce abin da yake cikin Attaura, riƙon amana da gaskiya, wannan ta kasance tsakanin Isra'ili da Isra'ili, ba Isra'ili da ba Isra'ili, wato ba Yahudi da ba Yahudi. Amma duk wanda ba ba Yahudi ba, to ba lalle ka yi masa gaskiya ba, lalle ka riƙe amanarsa ba, ba lalle ka taimake shi ba. Haka suka faɗi wannan ƙaryar, suka jingina ta ga Allah subhanahu wataala, domin duk abin da aka jingina zuwa ga littafin Allah at-Taura, an jingina shi zuwa ga Allah, don at-Taura maganar Allah ce, littafin Allah ne. Saboda haka sai suka fake da addini. Wannan maganar ba karanta ta suka yi ba. Babu inda a cikin attaurar da Allah ya saukar wa Annabi Musa aka halatta musu su cuci wanda ba Yahude ba. Babu inda aka halatta musu wannan. Babu inda aka rubuta cewa wanda ba Yahude ba a cikin attaurar Annabi Musa alaihi salam ku cuce shi. Amma da yake malamansu sun canza attaurar, sun jirkita maganar Allah kamar yadda Allah ya ba mu labari, to sai su riƙa jingina wa Allah wannan jirkitacciyar magana, kautacciyar magana, sai su jingina ta zuwa ga Allah, su ce haka Allah ya ce. Malamansu sai su gaya mana haka, sai su gaya musu haka, ce haka Allah ya ce a cikin attaura. Saboda haka suna yin wannan abin, sannan suna sa masa rigar addini. Wannan shi zai sa al'amarin ya tsananta. Yayin da mutum yake laifi kuma yana kiran laifin addininsa, to wannan ya fi muni, ya fi tsanani, ya fi wuya sha'ani sama da a ce yana yin laifi amma ya yarda laifi yake. Wannan idan aka yi masa wa'azi ko ji faɗakarwa, ko shi da kansa wata rana ya zauna ya yi dogon tunani, ya tuna haɗuwarsa da Allah, sai ya daina. Amma wanda yake zaton cewa abin da yake yin nan addini yake yi, saboda malamansa sun gaya masa haka, tunda wannan magana laisa alaina fil ummiyina sabil a wajen malamansu suka ji ta, ba karanta ta suka yi a cikin attaura ba. Malamansu ne da suka karkace, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wanda suke caccanza maganganun Allah, yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaqulu hadha min indillah, thumma yaquluna hadha min indillah. Su rubuta littafi da hannunsu sannan su ce wannan littafin daga Allah ne. Waɗannan su suke gaya wa mabiyansu cewa haka yake a cikin littafi, don haka suka riƙe wannan kuma suke ganin ba laifi ne ba su cuci wanda ba Yahudi ba. To babu illa da ta kai mutum ya ɗauki abin da yake ba daidai ba a matsayin addini. Sai ya fi cutar da jama'a, sai ya fi dagewa ma akan abin, don yana ganin cewa wani abu yake yi da Allah ya umarce shi yayi. Sannan kuma sai ya zama yana da wuyar sha'ani wajen a dawo da shi a raba shi da wannan abu. Kuma wannan yana nuna maka illar baragurbin malamai, irin wanda aka jarrabi Ahlul kitabi da su, waɗanda suke halatta musu halal, suke halatta musu haram, su haramta musu halal, su kuma suke musu biyayya akan wannan. Don haka duk wani wanda cikin wannan al'umma ya samu irin wannan kama ta Yahudawa ko ya samu irin wannan hali, to ya samu kamanceceniya da Yahudawa a wannan babu. Ta yadda zai halattawa mabiyansa haram ko ya haramta musu halal. To shi ne Allah subhanahu wataala yake gaya mana ga daga inda matsalarsa ta samo tushe. Qalu laysa alaina fil ummiyina sabil.
Saboda suna ganin babu wani laifi idan sun ci dukiyar waɗanda ba Yahudawa ba, Allah ba zai kama su da wannan ba. Shine Allah ya mayar musu da martani ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗar ƙarya su dangana wa Allah alhalin suna sane da cewa ƙarya suke yi. Abin da suke da'awa na cewa an halatta musu cin dukiyar wasu wanda ba Yahudawa ba cin amana ne. Suna ganin in sun ci bashin su za su iya cinyewa su ƙi biyan su. Suna ga in sun yi mu'amala da su za su iya yin mu'amalar da za su sa cuta a ciki. Shi yasa harkar riba ta zama a ko ba komai ba ne a wajensu. To wani abin da suke yi ba jahilci ne yasa suke yi ba, a'a, suna sane cewa ƙarya suke yi wa Allah. Ƙarya suke wa Allah. Kaga a nan sun haɗa munanan abubuwa guda biyu. Sun haɗa cin haram, cin haƙƙin wasu, sannan kuma da yi wa Allah ƙarya. Ga cin haƙƙin mutane ba bisa gaskiya ba, sannan kuma ga yi wa Allah ƙarya da halatta abin da yake haram. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗi wannan ƙa'idar cewa haka halinsu yake, wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗar ƙarya su dangana wa Allah suna sani. Ba wai yanzu suka fara ba, ba akan wannan ƙadiyyar ne suka fara ƙarya ba. A daman haka ɗabi'arsu take, haka al'adarsu take, haka sifarsu take. Sun yi wa Allah ƙarya, sun ce su ne ‘'ya'yan Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sun ce su ne ‘'ya'yan Allah, su ne masoya Allah. Sun yi wa Allah ƙarya, sun ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, addinin da ya yi addinin Yahudanci ne. Sun yi ƙarya, sun ce in banda a cikin Banu Isra'ila ba za a aiko wani annabi ba. Sun yi ƙarya iri-iri. Saboda haka ba yanzu suka fara ba, shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo sigar da mudari'i, wa yaquluna. A baya sun faɗa, a yanzu suna faɗa, a nan gaba ma za su ci gaba da faɗa. Saboda haka yana daga cikin ɗabi'ar Yahude wanda bai karɓi addinin Allah na gaskiya ba, bai karɓi musulunci ba, yana daga cikin ɗabi'arsa ƙarya. Saboda haka a cikin lamuransu babu ta yadda za a yi su yi shi ba ƙarya. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala yana baka ƙa'ida ce, ya kamata ka riƙe ta a wajen mu'amalarka da duk wani bai Yahudan da ba musulmi ba ne. Yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗar ƙarya su dangana wa Allah suna sane. Saboda a cikin wato al'ummar Yahudawa akwai ilimi a cikinsu. Sabanin al'ummar Nasara waɗanda su suke ta wato ɗibganiyarsu a cikin jahilci. Su waɗannan akwai ilimi, don abin da suke yi suna karatu. Yadda kake da littattafai manya-manya na addini haka suke da shi, suna da littattafan fiƙihu, suna da littattafan tafsiri, yadda kake da naka. Saboda haka ba haka kawai suke ba, duk da cewa a cikinsu akwai jahilai waɗanda ba sa karatu, akwai waɗanda ba sa son addinin ma sun tsana addinin, akwai wanda masu faɗa da addinin, kamar yadda ake samu a cikin kowane addinai. To amma dai masu addinin nasu ba da kai suke yin shi ba kamar Nasara. Nasara su kansu masu addinin a cikin jahilci suke yin sa, birkaniyar su kawai suke. Amma ba Yahudi yana karantawa. Shi yasa za ka ga hatta a cikin Orientalist, Yahudawan da suke cikinsu sun fi zurfi a cikin karatun addinin Musulunci, irin su Goldziher sun fi zurfi a cikin karatun addinin Musulunci. Wasu daga cikinsu sun je Azhar sun yi karatu, sun yi digiri akan shari'a, sun yi rubuce-rubuce. Saboda haka shi yasa Allah ce wahum ya'lamun, suna sane suke wa Allah ƙarya. Kuma wanda yana nuna maka aljahlul murakkab, wato jahilcin abin aljahlul, wato jahilcin da mutum yake yi yana jin daidai yake, ya fi muni akan wanda yayi ya san cewa ba daidai yake ba. A nan kamar yadda muka fara bayani a farko cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala Ya fara da kaso na farko waɗanda su in aka ba su dukiya komai yawanta za su dawo da mai dukiya dukiyarsa, komai yawanta ba za su ci amana ba. Sannan daga baya sai aka ambaci waɗanda su kuma in aka ba su dukiya komai ƙanƙantarta za su ci amana. Muka ce an faɗi kaso na farko wanda ba a kansa ake so a yi magana ba, tunda siyaƙin ana faɗar irin miyagun ɗabi'u ne na Yahudawa tun ayoyin baya da muka yi magana har zuwa yanzu. Amma sai aka kawo waɗancan don a nuna maka ƙa'ida ta insafi. Allah ce fa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku yi magana to ku yi ta adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk yadda kuke rigima da mutane, kar su hana ku yin kai wannan rigima ta hana ku yin adalci. Ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da taqwa. To musulunci a duk lamuransa yana koyar da 'ya'yansa adalci. Ka duba a cikin al'ummar, wato a cikin addinai da Annabi sallallahu alaihi wasallam fama da su, ba maƙiyan da suka kai Yahudu. La tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abubuwa da yawa tare da su, amma duk da haka Alqur'ani yake musu adalci, ba musu kuɗin gora ba. Aka ce duk Yahudawa mutanen banza ne, sai aka fara da mutanen kirki, kamar yadda zai zo nan gaba, min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yad'una laysu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Zai zo a cikin wannan sura inda Allah subhanahu wataala ya yabi wasu daga cikin ahlul kitab. Saboda haka a cikin ahlul kitabi akwai na kirki, amma ba su da yawa. Masu marasa kirkin su suka fi yawa. Da waƙa tashi ba a duba al'ummar gaba ɗaya a yi mata kuɗin goro a ce dukkaninsu mutanen banza ne, ba a haka. Saboda wannan in ka ɗauki in Yahudu, in ka ce Banu Isra'il, Banu Isra'ila ƙabila ce wadda ta fara da kan annabawa. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Saboda ka Isra'il shine Yaqub alaihi salam, duk ƴaƴansa su ne suke dangantuwa zuwa gare shi, su ne Banu Isra'il. Cikin su akwai annabawa da yawa Allah subhanahu wataala ya aiko. Kaga Banu Isra'ila al'umma ce, a cikinta akwai annabawa, cikinta akwai manyan annabawa ma ulul azmi kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa alaihi salam. Saboda kaga ashe kabilar ba za ka yi mata kuɗin gora ba. Wanda za ka ga saboda tumasanci yana duba kabila gaba ɗaya ya mata kuɗin goro, wanda bai san abin da yake yi ba. Akwai wanda saboda ƙiyayyar da suke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga suna zagin Banu Umayya. Banu Umayya nan kabila ce, kabila kuma babba cikin kabilun Larabawa, wanda suke da matsayi sosai, su ɓangare ne daga cikin ɓangaren Qurayshawa, su ma Qurayshawa ne. Sannan suna da yawa, kusan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baya wa ayyuka a rayuwarsa irin Banu Umayya. Cikin ma'aikatan Annabi sallallahu alaihi wasallama Banu Umayya sun fi yawa. Cikinsu akwai manya-manyan sahabbai. Cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ummu Habiba yar Abu Sufyan, daga cikin wannan gida ta fito. Amma saboda kifewar basira, tun sai ya zo wai saboda wai yana kin Muawiya ko yana kin Abu Sufyan sai ya riƙa la'antar Banu Umayya, ko yana kin Yazidu sai ya riƙa la'antar Banu Umayya. To kaga wannan mutum mai hankali ba zai yi wannan ba. Idan har a cikin Yahudawa Allah subhanahu wataala ya ware wasu ya ce ga irin kirkin su, Ina ga wata ƙabilar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta matsayi mai yawa a rayuwarsa, ya aura daga cikinsu, ya auren musu, ya auri ‘yarsu, ya kuma auren musu, sannan su zama su ne abin la'anta, su ne abin zaki. To haka nan duk wanda zai yi magana akan wata ƙungiya ko akan wata jama'a, to ya kamata ya zama magana ce da adalci. Ko da yana da wani abin da yake gani a cikin wannan jama'ar ko a cikin wannan tafiyar wanda ba su yi musu ba, yi masa ba, to kada wannan ya sa kuma ya yi kuɗin goro ya jefi dukkan wani wanda yake tare da wannan jama'ar, ya jefe su da lalaci ko ya ɓata shi. In yi haka bai insafi ba. Haka nan idan mutum zai yi magana akan wani mutum ɗaya, to ya dubi rayuwarsa, me ya fi yawa a cikin rayuwarsa. Alkhairinsa in yana da yawa, to alherinsa ya cece shi. In ya yi wasu kurakurai, to alherinsa ya cece shi. Ko a lahira in mun je awo za a yi. Faman saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Ba wai wanda yake ta kowane ɓangare ba shi da laifi ba sannan shine zai tsira, a'a, wanda ma'aunansa suka yi nauyi, ko da ko yana da wasu laifuffuka. To haka Allah subhanahu wataala yake mu'amalantar bayansa, haka kuma ya koyar da mu mu'amalanci bayansa. Saboda haka ba daidai ba ne a cikin tafiya saboda kaga wani yayi kuskure ko ba daidai yayi ba, gaba ɗaya kai kuɗin goro duk wanda yake da alaƙa da tafiyar na mutumin banza ne. Wannan ba daidai ba ne. Da muna karanta littattafan magabata, muna karanta littattafan manya-manyan malamai, da za mu ga yadda adalci yake a cikin maganganunsu. Ɗaliban ilimi waɗanda suke da'awa, ina ba su shawara, musamman dai namu na sunna, su karanta littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah. Littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah, su ɗauke shi su karanta shi, su ga yadda Ibn Taymiyyah ya mu'amalarsa da waɗanda suka kauce wa hanyar magabata a cikin wasu mas'aloli, ya yi mu'amalance su, waɗanne irin awo ya yi musu. Su karanta mujalladi na 4 na littafin alfatawa, su ga yadda Ibn Taymiyyah ya auna ba mutane ba hatta dauloli da aka yi da littattafai da aka rubuta, yana faɗar inda alherinsa yake sannan ya faɗi inda kurakuran yake, amma ba kuɗin goro ake yi ba. Zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lam an-Nubala, a tarihin malamai da dama magabata, musamman malaman hadisi, ya yi ta ishara zuwa ga wannan ka'idar, al'ibratu bi kasratil mahasin, ana la'akari da yawan alherin mutum, ba wai ana duba cewa sai an ga mutumin da yake 100% babu inda ya yi kuskure ko inda ya ba daidai ba. Ya ce tun aka ce irin wannan za a yi, to ba wanda za a samu ya kai labari. Idan muka je muka duba tarajim da dama, mu duba tarjamar da yawa Qatada ibn Da'amatu Sadusi. Qatada tabi'i ne cikin almajiran Anas dan Malik. Babu ɗaya daga cikin malaman hadisi da bai riwayar hadisin Qatada ba. Babu wani littafi daga cikin littafan musulunci da ya yi watsi da riwayar Qatada. Qatada imam ne daga cikin a'immatus sunna, a'immatul hadith. Duk da cewa yana da bid'atul qadar. Bid'atul qadar waɗanda suke ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ba shine yake halittar ayyukan bayi ba. Wanda wannan aqida ta saba wa sunna. A gurin mu Allah subhanahu wataala shi yake halittar kowa da abin da yake aikata, wallahu khalaqakum wa ta'malun. Da yasa Imam al-Bukhari ya littafin sa Khalqu Af'al al-Ibad. Wannan ita ce aqidar ahli sunna. Ma Qatada duk da matsayinsa da girman iliminsa, Yana daga cikin waɗanda ba su fahimci wannan aƙidar ba. Mutumin Basra ne. Basra a lokacin taghlibil qadar, ya taso cikin bi'ar da wannan aƙidar ita kowa yake tashi da ita a lokacin. Kuma ba wai ya tsaya akan aƙidar ba ne, a'a, har ma da awa yake akan aƙidar. A cikin littafin Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi, wanda daga cikin magabata yake cewa ra'aituhu fi masjidin bil Basra yasihu bil qadri siyahan. Na gan shi a wani masallaci a Basra yana ɗaga murya yana kira zuwa ga wannan aƙida ta ƙadar. Saboda haka a cikin bid'ar ma da'iya ne shi, mai kira ne zuwa ga aƙidar. Amma in ka duba babu wani ɗaya daga cikin malaman sunna wanda ya watsi da hadisansa saboda gaskiyarsa da amanarsa da addininsa da ikhlasinsa. Wannan shubha ce ta shiga jikinsa yake fahimtar abin da yake kira a kansa shine gaskiya. Ba su yi watsi da shi ba. Duk da wannan abin nan ɗin. To wannan ita ce, wato ita ce aƙida, kunci shine manhaji na magabata. Duba Ibrahim ibn Tahman al-Khurasani, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da aƙida ta al-irja, shine dakatar da ayyuka ba tare da shigar da su cikin imani ba. Mu abin da muke cewa ahlus sunna, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad, furici ne da aiki da ƙudurci da ƙuduri na zuci. To amma akwai waɗanda suka samu gurguwar fahimta suke fitar da ayyuka min musamman iman, ba sa sa su cikin abin da ake kira imani. Ibrahim ibn Tahman yana daga ciki, mutumin Khurasan ne. A Khurasan akwai aqidar Jahmiya, aqida ce mummuna ta korewa Allah duka sifofinsa. Amma shi Ibrahim ibn Tahman yana cikin masu yaƙar wannan aqidar, yaƙin da babu sassauci. Wata rana Imam Ahmad yana kwance ba shi da lafiya, sai ambatan Ibrahim ibn Tahman ya zo a majalisinsa, sai ya miƙe zaune, ya ce la yanbaghi an yuzkara as-salihuna fayuttaka. Bai dace ana maganar mutanen kirki ba wani ya kwanta. Ka duba bai da lafiya, Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, bai duba cewa yana da bid'atul irja ba, amma saboda yadda ya tsaya yana yakar wata babbar bid'a da ta fi tashi muni, Imam Ahmad ya ɗauke shi cikin salihan mutane. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa ga duk wanda yake karanta tarihi na magabata zai ga wannan. Shi yasa wanda zai ce duk sanda wani yayi kuskure ko a fahimtar sa yake ganin yayi kuskure zai yi watsi da shi ya shiga ya kasa, to wannan ba aqidar magabata yake tafiya kan ko kaɗan. Aqidarsa babu insafi a ciki. Lokacin da Zahabi yake tarjamar Ibn al-Arabi cikin Siyar A'lam an-Nubala, Ibn al-Arabi yayi magana akan Ibn Hazm, magana masu kaushi masu tsanani, yayi kace-kace da shi. In ka je ka duba littafinsa Al-Awasim wal Qawasim, Al-Awasim min al-Qawasim, za ga yadda yayi magana mai kaushi akan Ibn Hazm, duk da cewa babansa kuma almajirin Ibn Hazm. Az-Zahabi da ya kawo maganganunsa da yayi cewa ya tafi mashriq, ya je ya ga kaza, ya dawo nan, ya zo ya ga can, ya ga batiniya nan, kuma ya zo ya ga zahiriya, ya ga kaza, ya ga kaza, ya babbata shi. Zahabi yake cewa ba kai wa malamin babanka adalci ba. Yace in a ilimi ne baka kamo wato idan sawunsa ba, ballantana kai gogayya da shi. Yace Ibn Hazm yana da addini, yana da ilimi, yana da wara'u, ko da ba mu goyi bayansa a wasu abubuwan ba, amma wannan ba zai sa kai masa irin wannan abun ba. Yayi faɗa sosai. A ƙarshe yake cewa wal insafu aziz, adalci wani abu ne mai daraja. Yace idza qultum fa'dilu, Za ku yi magana ku ta adalci. Za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wataala yake karrara wannan mabda'in anan. Da yayi magana ahlul kitabi, duk da magana yake akan suka akan ahlul kitabi masu fada da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma da zai kawo wannan abu na rashin amana sai da ya togaciya, ya ce a cikinsu akwai na kirki. To wannan duka yana karantar da mu mu kasance masu adalci a cikin hukunce-hukuncenmu. Saboda haka wannan ayar tana nuna cewa a cikin waɗanda suke mushrikai masu shirka da Allah, kafirai, akan samu masu amana. Saboda haka ya halatta a ba ma wasu amanar dukiya. Ya halatta musulmi ya nemi kafiri ko ya je wurin kafiri likita ya nemi magani a wajensa, ya gaya masa abin da zai yi, da kila ma ya zauna ya bashi cikin sai ya fasa ya masa tiyata. Ya halatta da ya kasance mutum ne amintacce, ba ana tuhumarsa da kashe musulmi ba ko da kiyayya ga musulmi da musulunci. Wannan malamai sun yi nasi akan wannan, kamar Imam Ahmad ya yi nasi akan wannan. Ibn Taymiyyah yana cewa wannan daidai yake da karɓar labarin da ba labari daga gare su kan al'amuran duniya wanda ba su shafi addini ba. Saboda haka wannan ya halatta matuƙar dai ba an ga wani abin da zai cutar ba wanda za a kauce masa, kamar abin da zai zanto an ba su ɗaukaka, an ba su izza, ko an ba su wata damar da za su ci mutuncin musulmi. Ya ce wannan ba za a yarda da wannan ba. Amma dan a yi amfani da littattafansu, a karanta littattafansu da suka shafi harkar duniya, suka shafi harkar ɗib ko wata sana'a, wannan duk babu komai, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake ambata a cikin Majmu'ul Fatawa. Wannan daidai yake da cinikayya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kafiran da suke mu'ahadin ko kafiran da suke harbiyyin. To kafiran da aka yi zake zaune da su lafiya babu yaƙi, ko kafiran ma da ake yaƙi da su, duk ya halatta a yi ciniki da su. Ba haramun bane a yi al'amarin saye da sayarwa da kafiri wanda ake zaune da shi lafiya, ko kuma ana faɗa da ɓangarensa. Imam al-Bukhari a cikin sahihin littafinsa ya yi tarjama babu shira'i wal bai'i ma'al mushrikin wa ahli al-harbi, inda ya babi akan saye da sayarwa tare da mushrikai da waɗanda ake yaƙi da su. Sannan sai ka hadisin Abu Usman an-Nahdi daga Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu anhuma, yake cewa mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani mushriki birin gitsatsa da shi kuma zabgege yana ya koro dabbobinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake ce da shi bai'an am atiya, a wata ruwayar bai'an am hiba, wannan ka kawo mu saya ne ko ka kawo mana kyauta ne? Annabi yake tambayar sa, mushriki ne ƙato. Annabi yake tambayar sa, ka kawo ne mu saya ko ka kawo ne kyauta ka kawo mana? Sai wannan mushriki ya ce la bai'un, na kawo ne a saya. Sai Annabi ya sayi wata akuya a ciki. Mushriki ne, Annabi ya sayi akuya a wajensa. A cikin Sahih Bukhari, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ishtara ta'aman min yahudiyyin bi nasi'a wa rahanahu dir'ahu. Annabi ya sayi, ya karɓi kayan abinci, ya bashi ya gurin wani bai Yahudi da yake sai da kayan abinci a Madina, ya bashi jinginar wato silkensa. Haka nan a cikin Musnad Imam Ahmad akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisi ne sahihi. Aisha ta ga sifofin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama masu kauri, kuma lokacin zafi ne, Annabi yana gumi. Ce ya Rasulullah, kayan da kake saye da su suna da kauri, kana yawan gumi. Na ji labarin wane ya kawo kaya, akwai wani Bayahudi da yake kawo kaya daga Yaman, tafiya yiwo kawo kayan sawa. Su ce na ji wani Bayahudi ya kawo kayan sawa, ka aika ya baka taguwa guda biyu ko da bashi ne zuwa wani lokaci. Annabi sai ya karɓi shawarar, ya aika a bayar ila maisara zuwa lokacin da Allah ya hore, a aika masa kuɗinsa.
Da aka je gurin Bayahudin na gaya masa, sai ce a Muhammadu yana so da ya ƙwace min kayana ne ko ya karɓa ya ƙi biya na, ba zan bayar ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun sani cewa ana atqahum billah, na fi ku tsoron Allah, wa ana asdaquhum hadithan wa adahum amanatan. Sun sani na fi su gaskiya, na fi su dawo da amana. A shahid a nan shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shawarar da Aisha ta bayar, duk da bai Yahude ne. Kaga ashe ana mu'amalar cinikayya da Yahudawa. Kafirin da yake alharbi wanda ake yaƙi da mutanensa ana iya cinikayya da shi. Cinikayya da su iri biyu ce. Akwai cinikayyar da kowa zai amfana, kusan kuma amfanin da kowa zai samu daidai wa daida ne, kamar kowane irin ciniki, ka kasa kaya mai so ya gani ya saya, shi ya amfana da samun abin da ka kawo masa na sayarwa, buƙatarsa ta biya, kai kuma ka amfana da kuɗinsa da ya baka. Yawanci duka ciniki haka yake, ko kuma cinikin furfure, ba na gishiri in baka manda, duk wani wanda ya kawo abinsa ya karɓi na wajenka, to yana ganin amfanin da zai amfana da abin da yake hannunka, kai ma kuma kana ga zaka amfana ne da nasa. To wannan shine al-aslu fi sa'irul buyu. Duk yawanci cinikai haka suke, mai saye ya amfana, mai sayarwa ya amfana, kuma za ga al-intifa ne mutaqarab, kusan daidai wa daida, ba wani wanda zai ji cewa shi an cuce shi. A yawanci waɗanda suke yin makamai ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawanci waɗanda suke ƙera makamai, suke ƙera takubba da kibau da mashi masu da ake amfani da su, da yawancin su ba musulmi ba ne, kuma kuffar ne muharabun, kafirai da wanda ake yaƙi da su. Zaka samu ana kawowa ko daga Farisa ko daga Rum ko kuma daga Kibdawa na Masar ko daga wajen mutanen Yaman. Yawanci su suke yin waɗannan kayayyakin da ake amfani da su. To har yanzu zaka samu yawanci waɗanda suke ƙasashen da suke ƙera makamai, zaka samu ai ƙasashen kafirai ne, ba ƙasashen musulmi ba ne yawanci suke ƙera makamai. To har zamanin Annabi haka ne, makaman duk da Annabi yake yaƙi da su ana kawo su ne daga waje, ana kawo su ne daga Farisa da Rum da wajen Kibdawa da mutanen Yaman. Zaka ji ana ce as-Saiful Yamani. Haka duk daga can ake kawo su. Kuma har zuwa yanzu zaka ga haka ne, Nasara da Yahuda su ne ke riƙe da, kuma zaka samu cikin masu yin makamai har yanzu waɗanda suka fi sana'ar sai da makamai a duniya su da Yahudawa. Ce Yahudawa da suke Amerika, suke ƙasashen Turai, duk yawanci su ne ke da kamfanonin ƙera makamai sama da Nasara. Sannan a cikinsu su kuma a cikinsu mulhidai sun fi yawa, da ba su yarda da Allah ba, ba su yarda akwai Allah ba. Yawanci su suke waɗannan sana'o'i. Amma za ka samu musulmi ba su da wani ƙarfi a nan. Don haka duk yawanci su waɗannan su suke da wannan, saboda mai saboda su suka fi kwaɗayin rayuwa saboda musulmi. Saboda haka shi kullum yana tunani zai kare kansa kai ya mutu, ka a kashe shi. Wannan ta sa yake bawa harkar makami muhimmanci saboda yadda musulmi yake bashi. Don haka duk intisarat ɗin da musulmi suke samu a yaƙe-yaƙe a baya, lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba ƙarfin makaminsu ne yake ba su nasara ba. In ƙarfin makami ne, kafiran sun fi yawan makami, sun fi ƙarfin makami. Suna samun nasara su ne bayan taimakon Allah kuma da al-iqdam, shaja'a, dan waɗancan ahrasin nasi ala hayat sun fi kowa. Ka ɗaga min hannu ko? La ilaha illallah. Sun fi kowa tsare kaffa kaffa da rayuwarsu. Shi ko musulmi ɗan kundin bala ne, bai ki abu yau ba, saboda haka wannan bai ta dame shi ba. To wannan shi yake ba wa musulmi nasara a lokacin da suke karan batta yaƙin daidai yanzu yake gudana tsakanin daular Isra'ila da Falasɗinawa, mutanen Gaza, da irin barnar da suke yi wa Yahudawa, duk da Ƙarancin yawansu da ƙarancin makamansu da gurin da suke da rashin mataimaka da waye da waye, shi kansa shaida ne akan abin da muke faɗa. Lokaci yayi, ba za mu faɗi yanayi na biyu ba cikin ciniki sai karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.